رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. إفادة الملك انظري لعجزنا ولتهدري إفادة في المحضر تأتي لنا بالظفر. وبعد، hadaran manyan wannan unguwa mai albarka Moshi Zongo, wa khasatan wanda yake dalilin zuwanmu a wannan farfajiya, hadaran manyan malumanmu a ƙarƙashin Majma'u Shababi Tijaniya al-Islamiyya al-Ghaniya, wayanda muke a ƙarƙashin Za'imul Harakatin Tijaniya Maulana Sheikh Alhaji Abdul Wadud Najil Sheikh Harun Muhammad bin Umar At-Tijani radiyallahu anhuma, da dukkanin masu sauraronmu, yan uwana almajirai, iyaye maza da mata, ina muku sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko ina godiya zuwa ga manyan malumanmu da suka amfanar da mu, Allah ya saka musu da alkhairi. An ce mu yi zance akan at-tariqatu Tijaniya zatu asrarir rabbaniya man sha'u ahli haqiqatul muhammadiyya. Magana akan tariqar Tijaniya yana da faɗi ƙwarai, kuma 10:30 kenan. Zan yi magana a taƙaice na minti 30. Batun tarikar Tijaniya, zan nuna menene tarikar Tijaniya da hujjojinsu a taƙaice, sa'an nan in yi magana akan wani kage da munkirai suka so mai mamu 'yan tarikar Tijaniya. Da farko in an ce tarikar Tijaniya, me ake cewa tarikar Tijaniya? Ko kafin in ci gaba da maudu'i, muna kira zuwa ga dukkan wani malami da ke wanga unguwa wanda ke da ja a kan tarikar Tijaniya, ya yi ƙoƙari ya halarci wannan mazauni. Ga malumanmu za a bashi kujera, ga abin magana mu tattauna da shi akan tarikar Tijaniya. In kuma ba zai iya zuwa ba, ya turo mana almajirin da ya yarda da shi, almajirin nan ya zo ya kure mu akan tarikar Tijaniya. Mu ne masu tarikar Tijaniya. Yau gashi Allah ya kawo mu Moshi Zango. Abinda baka sani ba kan tarikar Tijaniya, zo ka tambaye mu. Ko kuma kana da hujjoji da ke nuna tarikar Tijaniya ba abu ne mai kyau ba, mun ba da dama ka zo, mun baka abin magana. Ga masu bidiyo a ɗauke mu, mu tattauna da kai akan menene tarikar Tijaniya. Ka kawo hujjanka, mu kawo hujjanmu, Alkur'ani da hadisi. Wannan shine kira da muke yi. In malam ba za ka iya zuwa ba, ka turo almajirin da ka yarda da shi. Kar bayan mun gama mun tafi, yanzu za a zo, ko kuma a'a, in mutum ba zai iya zuwa ba, ya rubuto ya aiko da shi, an karanta, ya so mu yi bayani a kai. Abinda ake ce matarikar Tijjaniya wasu ababa ne guda uku. Ababa ukun nan kuma an yi musu mazauni ɗaya-ɗaya huɗu. Wa'annan duka Alkur'ani ya yi horo da haka, hadisi kuma ya yi horo da haka.
Na farko, istighfari. Tarikar Tijaniya yana horonmu da yawaita istighfari. Makaranta ce da aka assasa makarantar saboda me? A taimaki yan uwa musulmai akan yawan neman gafaran Allah. Allah a cikin Alkur'ani ya ce, istaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Ku rinka neman gafaran Ubangijinku, lalle ne shi Allah ya tabbata mai gafara ne, in ka roke shi ya yafe maka. Wastaghfirullaha inna Allaha gafurun rahimun. Jama'a, wannan ba ayan Alkur'ani ba ne? To ashe Alkur'ani ya yi horo da a yi istighfari ko? Wanda ke istighfari ka ce yana bid'a, ka ce Annabi bai yi ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kowane rana yana istighfari so 70, wani ruwaya ya ce yana yi so 100. Wayan ga duka hadisai sun tabbatar da shi. Na biyu, abin da ake yi cikin tarikar Tijaniya, salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah a cikin Alkur'ani ya ce, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Lalle ne Allah da mala'ikunsa suna salati a bisa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ba da invitation, kamar yadda da'iman nake cewa buki ko taro na shugaban kasa ba kowane yaku bayi ake gayyata ba. Wa'anda ke da matsayi, wa'anda su ma ababen a nuna su da hannu ne, su ake gayyata a wurin taron shugaban kasa.
Protocol.
To Allah ya ce mana ga wani aiki da yake yi. Allah ya ce mu yi sallah. A cikin Alkur'ani da hadisi ka taba jin inda aka ce Allah ya taba sallah? Bai yi. Ya ce mu mu yi, sakamakon kuma zuwa gare mu ne. Me yasa Allah ya ce mu yi sallah? Saboda mu samu kusanci zuwa gare shi. As-salatu turabbi al-abda wa tasilu bainahu wa bain rabbi. Wai sallah tana renon bawa ne ta sada shi da ubangijinsa. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun. Ji Annabi, wai inda bawa ya fi kusa kusa da ubangijinsa shine lokacin da kai sujjada. Allah ya ce mu yi azumi. Ka taba ji inda Allah ya ce shi yana azumi? A'a. Mu ne za mu yi, Allah ya mana sakayya a kai. Allah ya ce mu yi haji. Ka taba ganin inda Allah ya ce shi ya taba yin aikin haji? Allah ya ce mu yi. Domin me? Domin mu samu sakamako daga gunsa. Bayan wannan sai Allah ya ce maka ga wani aikin da shi yana yi. Ya ce ba shi kadai ba, mala'ikunsa ma suna yin wannan aiki. Shi ne mai inna Allaha, lalle ne Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna salati a bisa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah da zai invite, bai invite musulmai ba, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku waɗanda kuka yi imani, muminai, muminai su ne waɗanda Allah ya invite, VIP, very important people, su Allah ya invite, ba musulmai ba. Shi yasa duk wanda ka samu kanka cikin masu yi ma Annabi salati, kai mumini ne.
Allah ya ce, ya ku wayanda kuka yi imani, sallu alaihi, ku rinka salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa sallimu taslima, ku rinka sallama zuwa ga Annabi sallama. To kaga ashe Allah ya yi horon mu yi ma Annabi salati ko? Kuma ya nuna mana shi aikin da yake yi kenan. Don Allah, bayan wanga da Allah ya wajibta maka kana yi, in dai kana da hankali, akwai wani aikin da ke da muhimmanci ya kai salati ma Annabi, ya kai aikin da Allah da kanshi yana yi, mala'iku ma suna yi? Akwai wani aikin da ya kai wannan? Babu. Dalilin da ya sa mu 'yan tarikar Tijjaniya ba mu wasa kenan a wurin yi wa Annabi salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ce, man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Wanda duk ya mini salati ɗaya, wani ruwa ya ce salatan, ya ƙarfafa shi da wahidatan. Wanda ya mini salati ɗaya, albarkacin ɗaya da kai mini, Allah zai maka salati 10. Wanda ya yi mini 10, wa man salla alayya asharan sallallahu alaihi biha mi'atan. Wanda ya yi mini salati 10, Allah zai mishi salati 100. Wa man salla alayya mi'atan sallallahu alaihi biha alfa. Wanda ya yi mini salati 100, Allah ya yi masa salati 1000. Wasu maluma suka ce nan ga hadisin ya saya. Wasu kuma suka ce a'a, hadisin ma ya tafi, wa man salla alayya alfan zahamat katifuhu katifi ala babil janna. Wanda ya mini salati 1000, 1000, ranar alkiyama kafadarsa da kafada na zahamat, za su gogi juna a kofan aljanna. Ni da shi kafada da kafada za mu shiga aljanna. To ka ɗauki salatin Allah ɗaya, don Allah wa ya san ladan salatin Allah ɗaya? Wa zai gwada mana yadda salatin Allah ɗaya yake? Allah fa da girman shi da sarautar shi, kai bawa fa zai yi maka salati. Don Allah, wanda Allah ya masa salati ya azabta shi? To kuma wa zai iya gwada maka ga yadda salatin Allah ɗaya yake? To in kai ma Annabi ɗaya, Allah ya maka 10. Mu ajiye tara, mu ɗauki ɗaya, ba wanda ya san la adadin wanga lada. Wasu maluma suka ce salatin Allah nan rahama ne Allah zai yi maka, zai maka gafara, ya yi maka rahama. Akwai abin da muke nema kamar rahaman Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ɗayan ku da aikinsa zai shigar da shi aljanna. Aka ce har kai ya manzon Allah? Ya ce har ni, sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. To salatin Allah in rahama ne, in kai ma Annabi sai Allah ya maka rahama. In Allah ya maka rahama, akwai zancen azaba? Kaga ashe salati Allah ya yi horo a yi, Annabi ya yi horo a yi. Aikin yan tarika na uku shine la ilaha illallah. Ji Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Ya ce dama ka sani, ina son ka kara tabbatarwa cewa la ilaha illallah. Malumman zahiri wai babu kowa, wai babu abin bautawa da gaskiya fashe Allah. Eh, haka. Nan ga falkarwa, in ka ce ka fasara la ilaha illallah, ka ce la ma'abuda illallah, ka nuna cewa duk wani ababen da ake bauta koma bayan Allah, Allah ne.
Sai dai ka kara la ma'buda, ka ce bi haqqin. A Hausa kuma ka ce babu abin bautawa, ka ce da cancanta, ko babu abin bautawa da gaskiya fashe Allah. Amma ka ce babu abin bautawa fashe Allah, ka gwada turaye ma da ake bauta Allah ne. Shi yasa masu bautan turu suna kan katari, wal iyazu billah. Haka yan uwa, wa hasatan kanninmu mata da iyayenmu mata, so da yawa kaga wani abu ya faru, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A'a, ba haka ake faɗi ba. La ilaha illallah nafiyun ne da isbatun. In ka ce la ilaha, nafiyun, ka kore, babu wani abin bauta da cancanta, sai ka kawo isbat, tabbatarwa, illallahu, fashe Allah. To za ka kara da Muhammadu Rasulullah, she ka ce Muhammada, Muhammada Rasulullahi. In kai haka, in ka sani kai, to wannan an ce maka kayi ridda. In baka sani ba, an dai maka uzuri. Amma tambaya da za a yi maka, me yasa baka je makaranta ka sani ba? Don me in ka ce la ilaha, la na farkon ga nafiya ce, tana korewa ne, ita kuma tana shiga jikin suna ne da yake na kira. La ilaha, ka kore. Kaga langa ya yi aiki jikin ilaha, sai ka kawo illallahu, sai ka je ka dora ka ce Muhammada, ka kore, ka ce la ilaha illallahu, babu wani abin bauta da cancanta fashe Allah, la Muhammada Rasulullahi, babu wani Muhammadu manzon Allah. Shi yasa jama'a mu iya ganewa, shi yasa da'iman ake kwadaitar da mu, mu yi ƙoƙari mu je makaranta, mu je makaranta. Don ka kore, ka ce Muhammada, ka kore, ka ce ba wani Muhammadu manzon Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To, la ilaha illallah ita ce aikin 'yan tarika na uku. Muna yin shi da safe bayan sallan asuba, muna yin shi marance bayan sallan la'asar. Ku 'yan tarika, ina kuka samo ku yi shi bayan sallan asuba, ku yi shi kuma bayan la'asar marance? Sai mu ce maka Alkur'ani, inda muka samo kenan, marikanmu ne, marikanmu ne Alkur'ani da hadisi. Domin me? Shehunmu ya ce tariqa Mahadil Fadli war Ridwani usisa bis sunnati wal furqan. Ita tariqa ce na sinsan falalan Allah da yardan Allah. In ka kama kana yi, Allah zai yarda da kai. An gina ta ne da Alkur'ani da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa, wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal wala takun min al-ghafilin. Sadaka Rasulullah. Inji Allah, wai wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, cikin zuciyanka, kai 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 kaka bayyana. Nan ga masu neman batanci, she suka riki wanga kawai. Ai kun ji wai zikiri ana yi ana kuwa, she ka ji mai shi ma ce wana kuwa. A'a, ka siffata zikiri da ana kuwa, ya kamata a sake maka suna. Ka ce zikiri fa wai ana kuwa, ka ce ana cire murya, wanda shine ladabi zuwa ga sha'airillah. Sai ka ga an ce wazkur rabbaka fi nafsika, kaga wa kai kai kai, eh, muna yi. Hujjar mu na lazimin safe kenan da lazimin marance. Inji Allah, wa ka ambaci Ubangijinka a zuciyanka, bi ma'ana kai kai kare.
Tadarru'an, kana mai kankan da kai ga Allah, wa khifatan, kana mai tsoron Allah, wa dunal jahri min alqawli, ya ƙarfafa wancan zance, kar ka bayyana. Kamar mun tambayi Allah wani lokaci zan yi wannan, sai ce bil guduwi wal aswal. Menene guduwi? Safiya, wal aswal, da kuma marance. Wazkur isma rabbika bukratan wa asila. Dalilin da yasa muke lazimin safe kenan, mu yi lazimin marance. Sai na biyu, na uku shi muke ce mu wazifa. Na ce waɗanga ababa uku, istighfari, salatu ala nabi da la ilaha illallah, sun tattara cikin ababa hudu, zama hudu. Na uku shine wazifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka je ka duba cikin hadisai zaka gani, Annabi yana ce ma sahabbai, iza marartum bi riyadil janna farta'u. Idan kuka zo shudewa dausayin aljanna, gonan aljanna, farta'u, kada ku wuce, kuma ku shiga ciki ku yi kiwo. Ka samu koda apple guda ka sa baki, ko dabino kai ma ka sa baki. Sai sahabbai abin ya ba su mamaki, ga su a duniya, Annabi na maganan gonan aljanna, dausayin aljanna. Sai suka ce, wa ma riyadul janna ya Rasulallah? Ya manzon Allah, menene dausayin aljanna? Me Annabi ya ce musu? Hilaku zikir. Hilak, menene hilak? Inda aka yi circle ana zikiri, inda aka zauna aka yi round ana zikiri. In ji Annabi, wa wurin nan dausayin aljanna kenan. Kar ka yadda ka wuce haka kawai. Haka akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah na da wasu mala'iku, su aikinsu ne suna yawo ban kasa, su suna yawo ne. Abinda suke nema, yaltamisuna ahlal zikiri. Wani ruwaya ce yaltamisuna majalisar zikir. Mala'iku ga suna neman da aka zauna ana zikiri ne. Idan waɗanda suka samu inda aka zauna ana zikiri, tanadau, sai su kira yan uwansu, ku zo, ku zo, ku zo, abin neman mu ya samu. Washe su zo su zauna, she su kewaye masu zikirin nan. Haka za su rinka kewayewa har ya zuwa ƙarƙashin al'arshi. She suna gaya ma Allah, ya Ubangiji, mun fito ne daga wurin bayinka, sun zauna suna gode maka, suna salkake ka, suna ambatonka, suna girmama ka. Sai Allah ya tambaye su tare da cewa ya fi su sani. Sai ya ce, wa'annan da suka zauna suna salkake ni, suna ambatona, wai me suke buƙata? Sai su ce, ya Ubangiji, bukatansu ne ka shigar da su aljanna. Sai Allah ya ce, sun taba ganin aljannan? Sai mala'ikun su ce a'a. Sai Allah ya ce, to me yaya kuke ganin inda sun taba ganin aljanna? Sai mala'ikun su ce, ai da zikirin masu yin shi fiye ga yadda suke yi. Sai Allah ya ce, to wai kuma me suke buƙata in kiyaye su? Mala'ikun su ce suna buƙatar ka kiyaye su wuta. Allah ya ce, sun taba ganin wuta ne? Mala'ikun su ce a'a. Allah ya ce, me kuke ganin da a ce sun taba ganin wuta? Sai mala'iku su ce, ai da sun kasance mafi tsananin gudun wannan wuta. Sai Allah ya ce wa mala'iku, to na ɗauke ku shaida cewa wa'annan qad gafartu lahum, hakika ni Allah na gafarta musu zunubansu. A nan wani mala'ika zai ce, ya Ubangiji, wa'annan da kai magafaran nan akwai wani ɗaya a ciki, shi ba zikiri yake yi ba, ba zikiri ya kawo shi masallacin ba, shi ne innama ja'a li hajatin, ya zo ne saboda wani buƙata, ya zo akwai ɗaya cikin masu zikiri yana da wani buƙata wurinsa, ya zo ya zauna yana jiran in an kare ya karɓi abin da zai karɓa. Sai Allah ya ce, har da shi ma na yi masa gafara. Hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum. In ji Allah, wai su masu zikirin nan wasu mutane ne, jalisuhum, duk wanda ya zauna da su ma ko da bai yi zikirin ba, la yashqa, ba zai zama mai mugun kai ba, ba ya tabe ba, ba zai zama dan wuta ba har abada. Ka je ka duba cikin hadisai za ka gani. A taƙaice, She hailala ranar Juma'a, kuru-kuru Alkur'ani ya nuna mana ranar Juma'a idan aka yi kiran sallah, iza nudiya lissalati min yawmil juma'a fas'au ila zikrillah wa zarul bai'a. Allah ya ce ranar Juma'a in an yi kira, ku bar kasuwanci, ku tafi zuwa ga zikirin Allah. Menene wanga zikirin Allah? Sallan Juma'a. Bayan kun yi sallan Juma'a kuka kare, mai Allah ya ce? Fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kathira la'allakum tuflihun.
Kiyaye malam.
In ji Allah, wai idan aka gama sallan Juma'a, fantashiru fil ardi, ku wasu a ban kasa kowa, wabtagu min fadlillah, ku je ku nemi arzikin da Allah ya kaddara za ku samu. Karka ce ranar Juma'a kai musulmi ne baka zuwa aiki. In ji Allah, wai an tashi Juma'a kowa ya je wurin sana'an shi, ka samu gwargwadon abin da Allah zai kaddara ka zo ka ciyar da iyalinka. In ji Allah, wai bayan kun je kasuwa, wazkurullah, sai ku dawo kuma uzkuru. Nan ga shi Allah ya yi shi jam'i, bai kamar na lazimi ya ce wazkur kai kare kenan, amma nan da Allah ke so mu yi hailala jama'a sai ya ce wazkurullah, ku yi zikirin Allah kasiran, zikiri da yawa. Shi yasa muke zikirin Allah ranar Juma'a bayan sallar la'asar har rana ya faɗi. Kaga wannan Alkur'ani yayi horo da ayi, a hadisi ma yayi horo da ayi. Abinda na ce zai yi magana a kai in ajiye speaker shine, za ku ji ana yi da aka ga cewa duk harkar 'yan tarika ne ci gaba yake yi, kuma ga hujjoji. Mutum bai iya ce maka istighfari bai da kyau, salati bai da kyau, la ilaha illa bai da kyau. Abinda kawai zai ce maka sai ana kawo karya, 'yan tarika suna kaza, 'yan tarika suna kaza. A'a, 'yan tarika ai sun ce salatul fati ya fi alqur'ani, 'yan tarika sun ce kaza. She yanzu suka samu sabo kuma, wai suna ganin da shi ne za su samu mutane akan jahilci. Da zu malaminmu Malam Ofa ya yi magana cewa kaga manyan malumma shehannai waɗanda suke gaggane wurin ilimi in suka yi magana, waɗanda suke sharan gota ba su san komai ba a wurin karatu, sai su rinka ɗaukan magana, ai ai kaza, ana yi mawuzarcen nan tawili. Sabo da suka samu kuma shine wayan tarika mun fifita waliyai akan annabawa. Wai mun ce waliyai sun fi annabawa, mun ce Allah yana karɓan addu'an waliyai akan na annabawa. Don Allah wannan ba gaskiya ba ne. Kaji cikin rediyo ana kururuwa, wannan ba gaskiya ba ne. Magana ne aka yi da yake hankalinsu bai kai wurin ba, sai suka yi mishi wani fassara daban. Yanzu misali, mu ɗauka ma mun ce waliyai sun fi annabawa, da wanda ya ce waliyi ya fi annabi, da wanda ya ce iyayen annabi suna wuta, wa laifin shi ya fi sanani? Wa laifin shi ya fi sanani don Allah? Kai da annabin ma da kanshi iyayen shi ka kwashe su ka jefa wuta, ka zo kana magana wai an fifita wani kan annabi. Kaga wannan hankali bai kamawa, kame-kame ne ake yi. Magana da ake mu 'yan tarikar Tijaniya yana daga cikin abin da mu muka kudurta muka yarda da shi shine mun yarda da waliyai. Akwai waliyai, don Allah ya ce mana cikin Alkur'ani, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Lalle ne waliyan Allah babu tsoro a kansu a rayuwarsu na duniya, haka ma sun mutu ba za su yi bakin ciki cewa mai za su je su tarar ba. Sun san inda suka fito, sun san inda suke, sun san kuma inda za su. Allah da zai gwada mana siffan waliyai sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Su ne waɗanda suke da imani kuma suna tsoron Allah.
Mutu ya fi ka imani, ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka wilaya. A cikin wanga siffa na waliyai, don Allah da Allah ya fada, kaji Allah ya yi maganan aje gane waliyi shine wanda ya je zoo ya je ya kama zaki, ko kuma a gane waliyi shine wanda ya sa hannun shi cikin wuta, wuta bai ƙone shi ba. To don Allah, in ba ainihin sufaha'ul ahlam ba, in ba rashin hankali ba, kaga mutum na kuwa ina turo challenge cewa wanda duk ya yarda shi waliyi ne ya zo mu je zoo, mu je zoo, muka shiga ciki a tura shi, a buɗe shi, a shiga cikin zakoki, in ya fito komi bai same shi ba, na tabbata shi waliyi ne.
Wai wani ya sha.
Alhalin Allah ya ce maka waliyai yadda ake gane su, allazina amanu wa kanu yattaquna, sai kai kana magana batun zoo a ji a kama zaki. Don Allah, ina hanka ka san Alkur'ani kenan? To ba gaskiya, wanga ya zama kwamacala. Ga abin da Allah ya faɗi daban, ka ɗauki maganar Allah kana izgilanci da shi, kana izgilanci da shi. Allah ya ce ga yanda ake gane waliyi, kai kuma kana maganan waya je zoo a yi kaza, a yi kaza. Don Allah, wanga bai zama tasuniya ba. Magana da aka yi, mu 'yan tarikar Tijaniya mun yarda da waliyai. Su ba su yarda akwai waliyi ba. Wanda bai yarda akwai waliyi ba, ya za a iya yarda da wani hususiya da Allah yake ma waliyi? Mu imaninmu, Allah yana da waliyai. 'Yan tarikar Tijaniya mun yarda a cikin halittar Allah ba halittu da suka kai mutane, don Allah ya ce walakad karramna bani Adam alal alamin. Shi yasa a cikin halittar da Allah ya duka ba kamar mutum. In dai kai mutum ne, duk wani abin da ba mutum ba kafi shi. Don an ce kullu ma siwallahi alam, duk abin da ba Allah ba ana ce mishi alam, taliki. To in kai mutum ne, in ji Allah wa ya fifita mutum akan dukkan talikai. In kai mutum ne, kafi duk wani abin da ba mutum ba ne a cikin halittar Allah. A cikin mutane kuma sai Allah ya zabi wasu su 124,000, 124,000, sunansu annabawa. Wayanga sun fi kowa. A cikin annabawan kuma sai Allah ya zabi 313, 313, ana ce musu manzannai. Wanda yake annabi ne ko manzo ya fi wanda yake annabi ne ba manzo ba. Shi yasa wayanga manzannai sun fi annabawan da ba manzannai ba, sun fi sauran mutane. A cikin 313 manzannin ga kuma sai Allah ya zabi biyar sun fi kowa, su ake ce ma ulul azmi. Kamar yadda wani malami ya ce, Muhammadu, Ibrahimu, Musa kalimuhu, fa Isa, fa Nuhun, hum ulul azmi fa'alami. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa, su biyar ga su ake ce ma ulul azmi, sun fi sauran halitta duka. Sai a cikin su biyar ga kuma sai Allah ya zabi ɗaya wanda yake ya fi duka, shine wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce mana tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Maluman tafsiri suka ce wa rafa'a ba'dahum darajat shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi sauran nan duka baki ɗaya. Yan tarikar Tijaniya, akidan mu kenan, mun yarda da wannan. Sa'an nan mun yarda akwai waliyai, kuma mu namu akidan ba wani waliyi a cikin waliyan Allah kamar Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Domin shi Allah ganin damansa ya bashi matsayi ya kai khatmul maktum. Mu haka muka yadda ba wani waliyi kamar Shehu Tijani. Shi yasa duk maganar da za mu yi kan wani waliyi yana ƙarƙashin Shehu Tijani ne. Amma duk da haka, ka ji mu namu imaninmu da akidanmu, mu 'yan tarikar Tijaniya da muke a kai, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, shi zatin kansa yake ce mana ba annabawa ba, daidai da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani halitta da zai kaunaci samun matsayin sahabbai. In baka sani ba, ka je ka duba Yakutatul Farida. Shehu Nazifi yana cikin gagga na tarika Tijaniya, almajiri ne na Shehu Tijani. Kuma in ba mu yarda da wanga zance ba, ba mu karanta littafin Zuriya. Kowane safiyar Lahadi muna karanta wanga littafi Yakutatul Farida. Mun karanta wurin ya wuce. Shehu Tijani ya ce, fala matma'un fi naili fadli sahabati wa darki maqamihim li kulli khaliqati. Da Shehu Nazif ya ce babu wani abin kwadayi ga dukkan wani abin halitta a cikin neman matsayin sahabbai. Ya ce fa amaluna ma'ahu, ayyukanmu tare da na sahabbai. Sai ya ce kama kare shehuna, don ka san maganan ba maganan shi ba ne, kamar yadda shehun mu Shehu Tijani ya fada ne, ka tairin katati, kamar tashin sunsu mai suna durwa ne, durwa ma'adabibi numaila, tare da rarrafen nan na ɗan ƙaramin tururuwa. Ina buga misali, in baka gane ba, baka san irin wanga sunsu ba, kamar ka hada tafiyan jirgin sama da tafiyan kiya moto, ya yi ɗaya? Wai to aikin sahabbai kamar tafiyan aeroplane kenan, kuma Concorde. Sa'annan aikinmu, duk wani bawan Allah da ba sahabi ba, kamar tafiyan truck ne ko kiya moto. Kaga ashe nan mu yan tarika mun gaya maka sahabbai ma ba wani waliyin da ya kai su. Sa'an nan da muka ce Shehu Tijani ba wani waliyi kamar Shehu Tijani, ka ji abin da muka faɗa game da hakkin Shehu Tijani ma. Shehu Nazifi ya ce, fama na shikal maktumu madraka anbiya walau zarratun minha lazaba tabaddati. Ya ce duk da matsayin da Allah ya yi ma Shehu Tijani cikin wilaya, ya ce al-maktumu, Shehu Tijani da Allah ya ɓoye lamarinsa gabarin halitta, ma na shika bai shaki kamshin madaraka anbiya, matsayin annabawa ba. Shehu Tijani ba annabi ba ne, bai kai wani annabi ba. Ya ce walau zarratun, da za a ce misalin kwayan da dagi, akan ce kwayan jan kiyashi. Wasu malumma suka ce a abin da ake ce mazarra, idan ka kulle ɗakin ka duka, sai ga wani rami, haske na shigowa cikin hasken nan, kaga wasu ababa na yawo, wani shara haka, guda daga ciki ake ce mazarra, wanda Bature ke cewa atom. Waito misalin kwayan zarra na matsayin annabawa, tabaddati lau tabaddati, da za a ce za ta bayyana a kan Shehu Tijjani, ya ce wallahi lazaba, da Shehu Tijjani ya narke saboda mai girman matsayin annabawa. Don Allah ka ce muna mun fifita waliyi kan annabi, amma fa duk da haka Allah na iya ba wani waliyi abin da bai ba wani annabi ba. Wannan shine suka kasa ganewa, wanda ake ce ma maziya. Kuma wal maziyatu la taqtadi al afdaliya. Sai ana magana wai ainihin addu'a, wali yayi addu'a, annabi yayi addu'a, nawa ake karɓa? Ai kaza. Wani ya ce sharatin karɓan addu'a shine tsoron Allah. Don me? Don Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ba gaskiya ba ne. Wannan aya ba yana magana kan addu'a ba ne, kan aikin kirki da kai ko kan wani sadaka da kai shi ake magana a kai. Amma batun addu'a, duk wani sharatin da malumma ke ajiye ma addu'a, bari in gaya maka, yana rataye ne da mashi'an Allah. Ka cika sharatin nan na addu'a, ka yi addu'an nan, Allah ganin daman shi ya ki karɓa. Annabin Allah na iya ya roki Allah, Allah ya ki karɓa. Waliyin Allah ya roki Allah, Allah ya ki karɓa.
Wani mai sabon Allah ya roki Allah, Allah ya karɓi, bai nuna cewa wannan ya fi waliyin nan, ya fi annabin nan. Wannan kuma hujjar mu Alkur'ani, ka san kaman addu'a ba ya mishi wani sharati, Allah ba ya mishi wani sharati, ko a ce wani adabu du'a, shurutu du'a, duka malumma ne suka ajiye, amma Allah ya wuce kai mishi wani sharati. Me Allah ke fada cikin Alkur'ani, Suratul An'am, aya 40 zuwa 41? Kaji Allah yana cewa: "Kul ara'aytakum in atakum azabullahi aw atatkum sa'atu a ghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin." Yace: "Ara'aytakum, ku bani labari, in atakum azabullah, in azaban Allah ya zo muku, aw atatkum sa'a, ko kuma tashin alkiyama ta zo muku, a ghayra Allahi tad'una, in dai ku kun zama masu gaskiya cewa iyayen da kuke bauta, iyayen gijin ku, turayen nan za su amfanar da ku, in azaba ya zo muku ko tashin kiyama ya zo, kuka ga abin da zai cika da ku, kun kiri wani Allah." Sai Allah ya ce: "Bal iyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilaihi." Sai ce me? In sha'a. Allah za ku kira. In kuka kiri Allah, sai Allah ya yaye muku abin da kuka kire shi zuwa gare shi nan. Sai ya ce muku in sha'a, in ya so, in ya ga dama. In bai ga dama ba fa, shi ki karɓa. Ka gama shi a Allah ko yana rataye da addu'ansu, ganin daman Allah ne ya karɓi, in ya ga dama kuma ya reject. A wurin neman gafara, a wurin gafarta aiki, mai Allah ya ce mana? Ina jin lokaci ko? Na. To kaga wannan dole mu ajiye, domin akwai ba mu shigo kan batun maziyan nan ma ba tukuna. Ainihin Allah da ya ce mana cikin Alkur'ani, in kana ganin kaman Allah ya ce "Ud'uni astajib lakum", ku kire ni zan amsa muku. Allah ya ce "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani." Kaga wannan kamar Allah ya ce in ka kira shi, in ka roke shi, ya baka. Kaga kamar alkawari Allah ya yi ko? Inna Allah kuma la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alkawari ko? Ashe kenan she kana ganin kamar dole in ka kira, ka roki Allah, dole Allah ya maka, kai kuskure. Malumma suka ce wannan malumman ƙwarai, malumman sufaye wayanda kuma suka san me Alkur'ani ke ciki, me tauhidi yake ciki. Yana daga cikinsu wani malami ana ce mishi Sheikh Abubakar Tartushi da Imamul Hattabi, suka ce in kaga kaman wannan alkawari ne Allah ya yi, ya ce "Ud'uni astajib lakum", in ka roke shi ya karɓa maka, kana ganin dole ya karɓa maka. Ya ce a'a, wannan duka yana rataye da mashi'a Allah ne. Akwai mashi'a ɓoye, bi ma'ana "Ud'uni astajib lakum in shi'tu", ku kire ni na karɓa muku, na ba biya bukatunku in na ga dama. Na so na ga dama shi biya, na kira in reject. Kana iya ka cika sharutan addu'a ka yi, Allah ya ki karɓa. Wannan bai cika sharuta ba, Allah ya karɓi. A wurin gafara, me Allah ya ce mana? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Sha Allah ya ce me? Liman yasha'u. Allah in kai shirka, Allah bai gafarta maka, amma duk wani laifi da kai, in dai ba shirka ba ne, yaghfiru ma duna zalika, Allah yana gafartawa. She ce me? Liman yasha'u, ga wanda shi Allah ya so ya ga dama. Wanda Allah bai ga dama ba fa, ya nemi gafara, ya nemi Allah gafara, Allah bai amsawa. Kaga Allah ya magana wani sharati nan, batun mashi'a yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi babansa Abu Talib, dan uwan baban shi, ya shirya ya musulunta, ya ta fama yadda za a iya shiryar da shi, Me Allah ya ce masa? Annabi fa sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi me yasha. Kai baka iya shiryar da wanda kake so, Allah ke shirya da wanda shi Allah ya so ya ga dama. Kullum kana ihdinas sirata, Allah ka shirye da ni, Allah kaza, ji Allah washi ya ga dama shirye da. Shi yasa ganin daman Allah, in annabin Allah ya roke shi ya hana shi. Ganin daman Allah, in waliyi ya roke shi ya bashi. Ganin daman Allah, waliyi ya roka Allah ya hana, annabi ya roka Allah ya bashi. Gashi da kurukuru a cikin Alkur'ani, ababen da ya ga sunan da yawa, amma bai yiwa mu yi magana kai. Mu duba abin da ya gudana tsakanin Annabi Nuhu da dan shi Kan'ana. Annabi Nuhu ya nemi Allah ya kubutar da shi. Inna ibni min ahli wa inna wa'adaka al-haqq wa anta hakamul hakimin. Me Allah ya ce masa? Ya Nuhu, innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun. Kan'ana ba ɗanka ba ne, domin aikinsa ba aikin kirki ba ne. Kuma da fa Nuhu dan gaya maka, fala tas'alni, daga yau karka kara rokona, karka kara tambaya na, ma laysa laka bihi ilmu, abinda ba ka da sanin sa. Shi Allah bai tsaya nan ba, cewa inni a izuka, kuma daga yau ina maka wa'azi, an takuna minal jahilina, kada ka kasance cikin jahilai wanda ba su san yadda ni lamarina yake ba. Annabi Nuhu nan da nan ya roki Allah, ya ce Allah ya gafarta mishi, rabbi firli warhamni bihi ilmun inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun wa illa taghfir li wa tarhamni, yace me, akun min al-khasirina. Annabin da Allah ya masa haka, gobe in zai yi addu'a ya kake gani? Zai na yi yana ga kada ya zama abin da zai rokan ga kuma fa Allah ya sawata masa, don aya ya sauko, amma wali ba wani ayan da zai sauko don bai da matsayin annabta, balle a masa wahayi, balle Allah ya ce mana addu'an shi nan an sawata masa. Shi yasa kake ji a ce annabin Allah yana addu'a yana shakka, yana shakka. In ka ji ai wani magana, abinda ake nufi kenan. Amma she wali Allah ya ba mu garanti, ya gaya mana cikin hadisul kudusi wanda aka karanto da zu, la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil. Karshen sa mai Allah ya ce? Allah ya yi rantsuwa ya ce wali wala in sa'ala ne, na ransa da sarauta na da buwaya na, wali in ya roke ni la utiyanna, wallahi zan bashi. Wala in ista'azani ko wala in ista'aza bi la uizanna, in ya nemi in sare shi zan kiyaye shi. Allah ya gaya mana. To shi ba alkur'anin da zai sauko balle ya gaya mana an sawata mishi ko an wannan ganin daman Allah ne. Annabi zatin kanshi wanda shi zan ajiye da shi, annabi da kanshi fa wanda ya fi dukan annabawa ya ce na roki Allah na abu uku, Allah ya bani biyu ya hana ni ɗaya. Ya ce Allah ya hana ni ɗaya. Ka duba cikin hadisai duka ka gani. Shi yasa in an mashiyan Allah a wurin addu'a ne, mashiyan Allah shine gaba. Ganin daman Allah, malami ya zauna ya buga tarbi ya roki Allah, Allah ka kiyaye ni ga sharrin barayi, Allah ka kiyaye ni da kaza. Barawo ya tashi cikin daren shi, shi kuma ya roki Allah, Allah zan fita ka bani sa'a. Allah ya bashi dama ya shigo ɗakin malamin ga ya sata ya fita. Ka ce malamin bai cika sharuɗan addu'a ba, bai da tsoron Allah. Ka ce barawon nan ya fi shi tsoron Allah ne? A'a, ba batun tsoron Allah. Wanda ka zalunce shi ma, mai Allah ya ce addu'an wanda ka zalunce shi, du'aul mazlum laysa bainahu wa bainal lahi hijabu. Wanda ka zalunce shi in yayi addu'a tsakaninsa da Allah babu wani abin da zai sare addu'a. Riwaya Abu Hurairah ya ce wa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsihi. Ko arne in ka roke shi ya maka addu'a, ba shi ma ya je antuwa ba, ya maka in dai ka zalunce shi ba da haƙƙi ba, iya maka mugun addu'a zai kama ka. Sha ce ya fi ka tsoron Allah ne ko ya fi ka wani abu ne? A'a, almaziyatu la taqtadi al-afdaliya Akwai su cikin Alkur'ani da yawa da hadisai, amma in Allah ya sada mu wani lokaci mun samu, muna fatan mu samu lokaci mu yi bayanin wannan a fahimci. Ba ana nufin cewa wai wali wali ya fi annabi ba ne, a'a, bal ana nufi maziya ne. To Allah ya sa mu dace. Haza wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salam wa rahmatullahi ta'ala.